Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye So, wallafar Yaya Azima. Duk waɗannan maganganun da suke yi, Sara bata ce musu komai ba. Sai a yanzu ne ta ce, "Dan Allah Nazrin, ki shiru mana, ki bar ta haka. Kin ga tashi ki je, kin ji, Allah ya taimaka ya sa a dace. Kar ki saurari zancenta." Ta yi maganar tana ɗauko mayafinta tare da ɗaura mata shi a kafaɗa tana jan hannunta. Su da ashe ba zuciya aka yi ba, tana jan hannunta ta miƙe tsaye tana karɓar mayafin, ta riƙe hannunta tana aika wa Nazirin harara, sannan ta ce, "Ba dan ina tsoron Allah ba kuma ba na so ya kama ni da cin amanar ku, wallahi da yau ba zan je gurin ba, amma dai kawai za mu je ba dan halinki ba, banza wacce bata san me duniya ke ciki ba, kina nan zaki kashe kanki da 'ya'yanki, sha sha sha. Wallahi ina jin ke dai ba jinin Sardauna bace, wataƙila musanya aka yi a asibiti, dama kamanninki daban yake. Eh, nan gani nan bari ɗumaman uwar mayya, babu yanda za a yi da ni, ni kam gaba da baya jinin Sardauna ce, sai a je dai a ƙara gaba, a je a tsugunna a gaban gardin banza ƙaton banza wanda ya yi digiri ya shahara a kan ƙarya." Dada za ta yi magana, Sara ta rufe mata baki tana janta, amma duk da haka sai ta ci gaba da zuba mata masifa tana tafiya har ta fice daga cikin falon. Sai da suka kaɗa ta tabar gidan sannan suka samu salama. Falon suka zauna suka ci gaba da tattaunawa, inda su Dannar suka kuma jawa Nazirin kunni akan ko bayan tafiyar su kar ta sake yi mata magana, ta rabu da ita kawai, ta riga da ta saba, abu ne da ta taso da shi, don haka abu ne mawuyaci ta daina lokaci guda, saboda ta yi nisa ba za ta gane hakan ba, sai dai kawai su yi mata da addu'a. Har ƙarfe 4 ta yi da ba ta dawo ba, su Dannar har sun shirya suna jiranta, da suka ga 5 ta kusa sai kawai suka ce bari su tafi, sun yi waya idan ta dawo, tunda dama ba wani abu za ta jira ba, saboda duk wata magana da za su yi sun yi. Kamar kar su rabu haka suka ji, sai da suka rako ta har ƙofar gida suna ɗaga mata hannu, sai da suka sha kwana sannan suka koma cikin gidan. Suna komawa Sara ta ce bari ta leƙa maƙotansu gurin wata ƙawarta, ita kuma Nazirin sai ta tafi cikin ɗakin da suka sauka inda 'yan yaran suke zaune suna ta wasa. Har aka kira sallar magariba amma Dada bata dawo ba. Yaya ce ta fito daga cikin ɗakin Dada da take ta bacci tun ɗazu, sai yanzu da ta tashi ganin babu kowa a falon sai kawai ta nufa hanyar fita tana cewa, "Dada abinci, Dada abin sha." Tana maganar tana kuma fita waje har ta fita harabar gidan kamar wacce ake ja haka ta ringa tafiya kuma tana kiran Dada. Kasancewar ana ta sallah a masallaci yasa mai gadin gurin baya nan, kuma sai bai rufe ƙofar ba ya barta a buɗe saboda ko wani zai zo yana masallaci. Tana zuwa kuwa bata yi wata wata ba sai kawai ta buɗe ƙofar ta kuma danna kanta waje, ko takalmi babu a kafarta. Dan kwalin ma ya kusa kuncewa amma bata san ta gyara ba saboda ɗaura mata shi ake yi. Tana fita ta tsaya tana kalle-kalle kamar mai nazarin gurin, sai kuma ta yi hannun dama kawai ta ci gaba da tafiya abinta. Rashin sani aka ce ya fi dare duhu. Tana shan kwana, Dada na yo kwana ta ɓarin hagu kamar mutuniyar ƙauye haka take tafiya kamar za ta kifa saboda sauri. Ga wata baƙar leda da ta ɗora a ka, tana zuwa ta ga ƙofar a wangame sai da ta riƙe baki, sai dai kuma yanayin da take ciki yasa ba ta da lokacin da za ta zauna wannan tunanin, shigewa kawai ta yi tare da ɗan turo ƙofar saboda ta ga mai gadin baya nan. Da katuwar sallama ta shiga falon, ta ga babu kowa a ciki, amma haka ta ringa rabka sallamar ta. To, su kuma ina suka shige ne, ko dai duk sun tafi ne? Yar albarka kina ina? Allah ya sa dai baki tafi ba. Nazirin ce ta fito da sauri tana kallanta sai ta taɓe baki tare da cewa, "Yanzu fi sabilillahi ki sallama a hankali shine sai kin ɗaga wa mutane hankali. To yar albarka ta tafi sai mu yan tsiya. Ai kun ma fi ƙarfin yan tsiya ko kam. Malama ba ni waje in wuce." Ta ture ta gefe tana wucewa. Ɗakinta ta nufa don ta fara ajiye ledar hannunta kafin ta yi sallah. Tana shiga ta ga babu yaya a ciki, ba ta yi mamaki ba don tana tunanin ta tashi ta fita ko suna tare da waccan rasa kunyar, shi yasa kawai sai ta wuce ban ɗaki don ta ɗauro alwala. A can barak kuwa asubar fari tun kan kiran sallah Binish ta tashi daga bacci, alwala ta yi sai kuma ta rasa hijab ɗin da za ta yi sallah. Fitowa waje ta yi tare da zuwa gaban ƙofar arke, maimakon ta yi masa nokin sai kawai ta daddage ta fasa wani irin mahaukacin ihu har da rufe ido tana kuma jin sautin ihun. Tana sauke shi ta kuma daddagewa ta ƙwalla ƙarar da ta fita ɗazu. Allah sarki bawan Allah, yana cikin baccin da bai daɗe da ɗaukarsa ba ya ji wannan ihun nata.
Kafin ya gama tantance daga ina ne ta kuma sakin na biyu. Ai bai san lokacin da ya zabura ya duro daga kan gadon ba. Saura kaɗan ma ya zame, ya yi saurin dakewa cikin hanzari, ya ƙaraso bakin ƙofar ya buɗe ta da sauri. Yana buɗewa ya ci karo da ita ta maƙale a jikin bango, tana yayyarfa hannu, tana shirin sakin wata ƙarar ta gan shi. Ai bai san lokacin da ya ce, "Menene ya faru?" Lankwasar da kai Binish ta yi tana taɓe baki, cikin wata iriyar muryar shagwaɓa ta ce, "Kyankyaso ne ya hau kaina kuma ya ƙi fita." Ta ƙarasa da wani irin jan numfashi tare da kafe shi da idanu. Haushi ta bashi iya haushi, amma sai ya tsinci kansa da kasa ce mata komai. Yanda take kallon sa shi ma sai kawai ya biye mata, idan su ya sarƙe cikin na juna. Sun kai wajen minti 2 a haka. Kafin daga bisani Binish ta yi saurin janye nata tare da saka hannu ta rufe duka fuskarta, ta shiga girgizar kai tana cewa, "Ni ba zan ganka a haka ba, ka bari sai mun yi aure, ka bari sai mun yi aure dan Allah, yanzu dai ka je ka sanya riga. Wayyo Allah na, ni dai ban ga komai ba, wallahi ban ga komai ba, dan Allah ka koma ciki, wayyo Allah na." Jin ta burkice gaba ɗayanta ne tana masa wannan maganar, sai kawai ta bashi tsoro ma, yanayin da take maganar kamar ba mutum ba. Da baya da baya ya fara ja har ya shige cikin ɗaki. Daman tana kallon sa ta tsakiyar hannunta, tana ganin ya shige kuwa ta fashe da dariya mara sauti, shi dai kamar wacce ta yi wa asiri. Haka kawai ya tsinci kansa da zuwa bakin gado, inda ya cire rigar ya ɗauka ya saka a jikinsa. Har ya nufi ƙofar zai fita, sai kuma ya dakata saboda tuna idan ya fita me kuma zai yi. Sai kawai ya dawo bakin gadon ya dafe kansa, yana tuna mummunan mafarkin da ya yi akan yarinyar nan. Yana zaune ya ji an turo ƙofa, kasa ɗagowa ya har ta shigo ɗakin. Bakin gadon ita ma ta ƙaraso, sai kawai ta samu gefensa ta zauna tare da ɗora hannunta akan nasa. Sai lokacin da ya yi saurin ɗagowa ya kalle ta, sai kuma ya sake kallon hannunsa da ta riƙe masa. "Good morning my dear, da fatan ka tashi lafiya ko? Sannan ya batun soyayyar mu, ina muka kwana? Saboda ka san I love you, kuma ina son kai ma ka ce min you love me. Da kai na kwana jiya a raina, gaba ɗaya bacci na kai ne, na rasa yadda zan yi da sanka. Please ka taimaka kada sanka yayi min illa, ka so ni masoyi." Ƙwace hannunsa yayi tare da miƙewa tsaye yana daka mata tsawa ya ce, "Fitar min daga ɗaki, ki ma bar min part ɗin nan gaba ɗaya tun kafin na rasa hankalina." Kukan ƙarya Binish ta saki tana faɗawa kan gadon nasa, kafafunta na ƙasa, kanta ne da bayanta kawai ke kan gadon. Sai kawai ta fara diddara kafafu a ƙasa tare da maƙe kafaɗa tana turo baki a shagwaɓa ta ce, "Baby na, ni fa babu inda zan je sai ka ce min you love me." Ta faɗa tare da juyawa ta yi rubda ciki tana kuma komawa tsakiyar gadon. Da sauri Arke ya rintse idanuwansa yana kawar da kai gefe tare da dunkule hannunsa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki tabbatar kin bar min ɗakin nan kafin na fito, idan ba haka ba sai na kashe ki." Yana faɗa ya nufi ban ɗaki da sauri. Tana ganin ya shiga ban ɗaki ta duro daga kan gadon, dama so take ya shiga don ba za ta iya tambayarsa ba. Wardrobe ɗinsa ta buɗe inda ta ga wani hijab ranar da ta yi masa bincike, ɗauka ta yi sannan ta buɗe wajen ƙananan kayansa, ta kuma ɗaukar wasu har kala huɗu, sannan ta yi saurin ficewa daga ɗakin don tana tsoron ya fito ɗin kada ya aikata abin da ya ce ɗin, saboda ta san ta kusan kai shi ƙarshe, kawai dai ya rabu da ita ne. Ko da ya fito ya gabata ciki sai da ya sauke ajiyar zuciya saboda bai yi tunanin za ta fita ɗin ba. Lokacin da ya fito ana kiran sallah, sai kawai ya tsaya ya fara yin nafila, sannan ya zauna ya fara addu'o'i. Yana farawa kuma sai yarinyar nan ta faɗo masa. Daga ƙarshe dai haƙura ya yi da addu'ar tare da shafawa ya miƙe tsaye, bakin gado ya koma ya zauna. Sai da ya ji ana shirin tayar da sallah sannan ya miƙe ya fito. Yana fitowa suka haɗa ido tana kan kujera. Ganinsa ya sa ta miƙe tsaye tana masa dariya tare da nuna masa kayan jikinta ta ce, "Na kusa da ran, kaga kayan nan sun yi min kyau." Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai, yana saka kai zai fita da sauri Binish ta tari gabansa tana toro baki ta ce, "Baka faɗa min ba kuma ni jiranka nake yi." Ta ƙarasa maganar tana fari da idanuwanta. Arke juyawa ya koma ɗaki, bai daɗe ba kuma ya fito. Tana gurin da ya barta don ta ce sai ya faɗa za ta bar shi fita. Daga fitowarsa ta kuma gyara tsayuwa tana kashe masa idanu. Ta gefenta ya kuma yunƙurin bi, nan ta ƙara tare shi. Zaro belt ɗin da ya riko ya ɓoye a bayansa ya yi, tare ɗaga ta, bata ankara ba sai jin belt sai a gadon bayanta. Ai bata san lokacin da ta bankare ba har ta faɗa jikinsa. Ba shi kaɗai ba, ita kanta sai ta ji wani irin shock a jikinta. Babu shiri kuwa ta yi saurin matsawa gefe, tana dafe ƙirjinta da ta ji yana bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Shi ma hakan ce ta kasance da shi domin rintse idanuwansa yayi yana sakin belt ɗin a ƙasa. Da sauri ya buɗe ƙofa har ya fita ya tuna ashe fa masallaci za shi. Da sauri ya dawo ciki, bai kuma bi ta kanta ba har ya shiga ban ɗaki ya ɗauro wata alwalar ya fito ya kuma wuce ta a falo. Ƙirjinsa har lokacin sai bugawa yake yi.
Sai ka ce mara gaskiya. Ita ma sai da ta dawo hayyacinta sannan ta wuce ɗaki ta gabatar da tata alwalar, sannan ta yi sallah. Sai dai ta yi alƙawarin duk iya shegen da za ta yi masa ba za ta ƙara bari jikinsu ya taɓa juna ba. Arke na idar da sallah ya yi zamansa a masallacin barak ɗin, don so yake gari ya yi haske ya je ya fito da ita ya ci mutuncinta a gaban mutane yanda ba za ta sake gigin shigar masa ɓangare ko da wasa ba. Yana masallaci har bacci ya ɗauke shi ba tare da ya shirya ba. Ba shi ya farka ba sai wajen 11, sai da ya fito ya ga rana ta fito sosai. Ya yi mamakin baccin da ya yi haka mai yawa. Yana shirin shiga part ɗinsa ya ji an ce, "Sweetheart, tsaya ni mana." Sai da ya ji gabansa ya faɗi jin muryarta, dafe kansa ya yi tare da furta, "Problem again, ya ilahi." Ƙarasowa ta yi gurin niki-niki da katon basket da flask a ciki, ta ce, "Wayyo, don Allah ta yani riƙewa wana, wallahi na gaji." Hannu kawai ya sa ya karɓa ba tare da ya ce komai ba ya yi gaba. Da sauri ta bi shi tana jerawa da shi. A haka suka shiga falon. Sai da Azima ta zabura yin tozali da abin da bata taɓa tunani ba. Falon dai a gyare yake tsaf, sai uban takardu da aka yayyanka aka jera su tun daga farkon shigowa har cikin falon. Sai kuma undies ɗin Binish da kuma kayan da aka cire mata su ma duk a farkon shigowa falon, kuma shine ta kasa kwashe ƙazantarta, sannan kuma ta jera masa hauka a falo. Juyowa Azima ta yi tana masa kallon tuhuma, shi ma kallon tuhumar ya bi ta da shi, kamar bai san menene ya faru ba, yana kallon ta ya ce, "What? Wace irin tambaya kake min haka? Me yake faruwa a falon nan? Mata ka fara kawowa? Yaushe ka fara wannan halin? Ko dama halinka ne ban taɓa sani ba sai yau asirinka ya tono." RKG yayi ta ɓata masa rai, cikin daka mata tsawa ya ce, "Dalla rufe min baki, me yasa zaki zo kina blaming ɗina? Ki shiga hankalinki kuma ki iya bakinki, ki san abin da zaki rinka faɗa min." Ita ma cike da kishin da ya gama tarnike ta tace, "Kamar ya ina blaming naka, wa zan yi blaming idan ba kai ba? Gidan wane ne? Kuma a ina na gani? Ina da wanda zan tambaya ne da ya wuce kai ɗin? Ka faɗa min, yaushe ka fara wannan ɗabi'ar?" Tun lokacin da ya ɗora ido a kaina ya kasa jurewa har sai da yayi yanda ya ja ra'ayina na biyo shi har nan ɗin. Bai samu nutsuwa ba har sai da ya ji ya gamsu da muradinsa, watakanni kenan. Dan ba shi da wani hope da ya wuce kullum ya gama manne da juna. Don haka sai ki tattara ina ki ina ki bar gidan nan, ya gama da ke. Dama haka yake, ya mai da mata tamkar rigar da zai saka ya cire. Cikin wani irin yanayi Azima ta tsinci kanta wanda bata taɓa tsintar kanta ba a ciki. Tunda take bata taɓa haɗuwa da abin da yake neman fasa mata zuciya ba irin na yau, saboda tsabar bakin kishi da ke cinta. Magana take sanyi amma ta kasa. Hannu ta ɗaga za ta yi magana, tana buɗe baki muryarta ta sarƙe, idan ta ya juye, kankace me ta kife a wajen tasuma. Da sauri Arke ya ajiye basket ɗin ya tsugunna tare da ɗago ta ya shiga girgiza ta, ko motsawa ba ta yi. Ɗaukar ta yayi ya kwantar da ita akan kujera, sannan ya je ya ɗebo ruwa da sauri ya zo yayyafa mata. Bata farfaɗo ba sai da ya juye mata ruwan gaba ɗaya. Take ko ta sauke wani wahalallen numfashi. Tana buɗe ido ta fashe da wani irin kuka tana tashi zaune tare da ture Arke da ke kusa da ita. Cikin kuka ta ce, "Don Allah kar ka taɓa ni, leave me alone, na yi da na sanin sanin ka da na yi a cikin rayuwata." Dafe kansa yayi cike da fara hasala, amma sai ya ɗan danne saboda ya san in dai ba bayani yayi mata ba, ba za ta yarda ba. A hankali ya ce, "Please, ki bari na yi miki bayani. Abin da kika ji yarinyar can ta faɗa ƙarya ne gaba ɗaya." No, ba ƙarya take ba, saboda idanuna sun gane min komai, domin kuma an ce gani ya kori ji. Kalli fa undies ɗinta, sannan kuma ga papers nan tana maka welcome back. Kaga hakan yana nufin ka san da su kuma ka san tana cikin gidanka. Ya Allah. Abin da Arke kawai ya faɗa tare da miƙewa tsaye, baya son rigima kwata-kwata kuma baya so ya zauna yayi ta wa mutum bayani, hakan na bashi wahala. Yana miƙewa ya nufi ɗakin Binish. Dan tana gama faɗin abin da ta faɗa wa Azima da ta ga ta suma, sai kawai ta koma cikin ɗaki tana murna. Da ƙafa ya turo ƙofar ɗakin nata ya shiga. A bakin gado ya ganta, kan gadon duka ta ɓata da papers, ga biro a hannunta tana rubuta abin da ta saba. Bata ji shigowarsa ba domin hankalinta yana kan papers ɗin. Yana shiga ya ƙarasa gurinta ya damƙo gashin kanta, sannan ya jawo ta ƙasa. Dole ta biyo shi saboda ya riƙe mata gashin gamgam. Duk inda yayi da gashin bi take yi saboda kar ta ji zafi sosai. Hannu ta saka akan nasa tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. A haka ya fito da ita. Yana fitowa falon ya duba inda ya hangi belt ɗinsa da ya jefar akan kujera ya ganta. Janta ya yi tare da tura ta gaban Azima da ke kan kujera har yanzu tana kuka. A gabanta Binish ta faɗi, tana ganin haka ta yi yunƙurin tashi da sauri. Arke ya mayar da ita da ƙafa ya danne mata ƙafafu, sannan ya ɗaga belt ɗin ya tsula mata a baya. Cikin tsawa ya ce, "Yi mata bayani." Duk da Binish ta ji zafi, sai ta dake tare da haɗe rai ta ce, "Bayanin me zan mata?" Ɗagawa yayi zai kuma dukanta, ta yi saurin riƙewa tana turo baki ta ce, "Allah kar ka kuma duka na tunda ba jaka ka samu ba, kuma wallahi sai na rama, kar ka kuma duka na, na gaya maka." Kafar ta ya kuma takawa da ƙarfi yana murzawa, hakan yasa ta Ta saki wata uwar ƙara tana riƙe kafar tasa. Na ce ki mata bayani ko tun kafin na karya miki ƙasusuwa a nan gurin, ki gaya mata gaskiya na ce. Yanda ya yi mata tsawar ne ya sa ta ɗan tsorata, ba don taso ba ta ɓoye abin da ke cinta ba tare ta kalle ta ba ta ce, duk abin da na faɗa kuma kika gani ba gaskiya ba ne, ni ce na tsara. Kuma ni ba karuwarsa ba ce kamar ke, kawai dai ina son sa ne kuma zan yi ƙoƙari ya so ni shi ma, shikenan iya abin da na sani. Da sauri Arke ya shaƙi wuyanta yana miƙar da ita tsaye, ya kwashe ta da mari cikin tsantsar ɓacin rai ya ce, who are you? Waye ya aiko ki wajena? Me yasa kika raina ni? Sa'an wasan ki ne ni? Kin san wane ne ni? Wai ke jakar ina ce ke, mahaukaciya ballagaza mai bibiyar namiji? To wallahi ko ke mai ya ce na fi ƙarfin ki, ko da gaske kike ko hauka kike yi. Kin san ni na fi ƙarfinki, har abada ba zan taɓa son ki ba, na tsane ki, na tsane ki. Tunda kika shigo cikin rayuwata kike saka min ciwon kai, to wallahi kin yi ƙarya, a yau sai kin bar barak ɗin nan gaba ɗaya. Ki koma can gidanku, kar ki sake ki kuma haɗa hanya da ni. Idan na kuma ganin ki sai na kusa kashe ki, banza shashasha mahaukaciya, wacce bata san me take yi ba. Ke har kin kai matsayin da za a so ki? Me kike da shi? Wace ce ke? Wane ne ubanki da kike tunanin ni zan so ki? To jakar kwakwalwarki ta yaudare ki, ta gaya miki ƙarya. Wannan haukan da kike a tunaninki shine zaki iya sawa na soki ko? To wallahi baki kai matsayin ba, kuma ba za ki kai ba. Arke ya buɗe wuta ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da ya kare wa Binish zagin cin mutunci a gaban Azima, sannan ya jawo hannunta ya fito da ita daga ɓangaren. Dan Allah ka yi haƙuri ka sake ni. Allah ba zan ƙara ba. Na yi maka alƙawarin ko inda part ɗinka ma yake ba zan sake kalla ba. Idan na sake kallon inda kake ma, ka yi min dukkan abin da ka ga dama. Amma kar ka kore ni daga wannan aikin dan Allah. Amma ka sani ni da gaske nake son ka, kuma tunda kai baka so na zan haƙura da kai, na san ka fi ƙarfi na kamar yadda ka ce ɗin. Sai haƙuri take bashi amma bai kalli inda take ba, bare ya sakar mata hannu. Gate ɗin barak ɗin ya nufa da ita, duk inda suka yi mutane ne ke kallon su, inda wasu suka fara gulmar su ƙasa ƙasa, wasu kuma suna gaida shi amma babu wanda ya kalla ko ya amsa gaisuwarsa. Bai tsaya ko ina ba sai da ya kawo ta har waje, sannan ya jefar da hannunta yana nuna ta da yatsa ya ce, daga rana irin ta yau ba na son in sake ganin fuskar ki har abada, ke ko a lahira ba na ƙaunar haɗuwa da ke, saboda na tsane ki sosai, stupid kawai. Kar ki kuskura ki yi gigin sako kafar ki a cikin gurin nan, wallahi kika shigo na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Yana kaiwa nan ya buga uban tsaki, ya juya yayi wa masu gadin gurin magana ya ce, kar ku sake ku barta ta shigo, any mistake ya faru kuka bari ta shigo duk sai na kulle ku tare da baku punishment, idan kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Suna amsa masa da to, amma bai tsaya sauraron su ba, yayi gaba abinsa. Yanda ya bar Binish haka ta yi tsaye idanta a kansa har ya gama faɗinsa ya shige, bata iya janye idanta ba. Tana kallon gurin bata san lokacin da idanunta suka cicciko da ƙwalla ba. Take suka shiga zubowa akan kumatunta, ko motsi ta kasa yi saboda wajen ma akwai mutane da yawa, ga masu gadin wajen, duk babu wanda bai ji cin mutuncin da ya yi mata ba. Hakan ne yasa gwiwarta ta yi sanyi, ta kasa motsa kafarta ballantana ta bar wajen. A can Kaduna sai da Dada ta idar da sallah har ta fito falo, da ta ga babu kowa a ciki sai ta nufi ɗakin da ta san suna ciki. Tana shiga ko sallama bata yi ba ta shiga kiran yaya. Nazirin ce ta fito daga ban ɗaki da ta ɗauro alwala, ta kalli Dada ta ce, wace yayar kuma kike kira a nan, ba tana ɗakin ki ba? Dada ta ce, a'a ba ta ɗaki na, tunda na shigo na ga ba ta ciki na yi tunanin ai kuna tare. A'a wallahi Dada, ki dai kuma dubawa, ko tsufa ne ya fara rufe miki idanu. Ban farɗe da leƙawa ba na ganta tana bacci. Ina dawowa ɗaki kuma na ji sallamar ki, ki duba dai, amma ina za ta je? Dada ta ce, to bari in duba ko ta je wajen su Dudu, amma dai ko ma menene a ido na, ai inda tana ɗakin zan ganta. Tana faɗin haka ta juya ta fita daga ɗakin ba tare ta kawo komai a ranta ba. Tana fita Nazirin ta zo ta shimfiɗa sallaya ta sanya hijabi ta tayar da sallah. Dada na fita ta kwala wa Dudu kira. Tun kafin ta ƙarasa bakin kicin ɗin kusan karo suka yi da 'yar magidanciyar matar. Tana jin kiranta shine fa ta taso da gudu ta taho. Tana buɗe ƙofar sai ta tsaya ganin Dadar har ta ƙaraso bakin gurin. Dada na ganin ta tace, yawa Dudu, ina yaya, ko tana wajen ku? Da sauri matar da aka kira da Dudu tace, wallahi yaya bata zo nan ba. Ni rabona da inganta matan safe da muka haɗa muku abinci ban sake sanya ta idanuna ba. To ya aka yi haka? Ki dai duba ina su Sahura suke, ki tambaye su ko sun ganta dan Allah. Bar ni kuma in duba waje ko ta zagaya baya, duk da dai ma bata taba ba. Juyawa ta yi ta fita sai ta zagaya ko ina na gidan tare da tambayar mai Ko ya ga fitarta, ya ce a'a, bai ga fitarta ba. Dawowa ta kuma yi cikin falon tare nufar gurin su duduwar. Ta ce to ko tana nan ɗin, amma suka ce mata bata nan. Dada hannu ta ɗora a ka ta zunduma uban salati tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Sa'adatu, kar da ya ƙofar da na gani a buɗe yaya ce ta fita daga gidan nan. Nazrin, ke mai sunan mama, fito, yaya bata cikin gidan nan, ina Sara take? Nazrin da ta yi saurin fitowa daga ɗaki jin abin da Dada take faɗa, tana fitowa ta ce Dada, kamar yaya bata cikin gidan nan? An duba ko ina bata nan? Dada da idan ta har ya tara ruwa ta ce ki duba mana. Ki je ki duba mana da kanki, babu inda ban duba ba a gidan nan, kuma daman lokacin da na dawo duk a buɗe na ga gate ɗin da kuma ƙofar falon nan. Hankali a tashe Nazirin ta shiga duk dubawa, babu inda bata duba ba, amma babu ita, babu mai kama da ita. Falon ta dawo ita ma kamar ta yi kuka ta ce Dada, daman tana fita ne ita kaɗai? Dada da kuka ya ci ƙarfinta ta ce bata taɓa fita ba, ki kira Sara ko tare suka fita. Girgiza kai Nazirin ta yi ta ce gaskiya ba tare suka fita ba, saboda bayan ta daɗe da fita ma na leƙa na ga tana bacci dab da magariba fa. Sai dai yanzu mu fita mu shiga maƙota, ko Allah zai sa ta shiga wani gidan. Kuka wiwi dare take yi, ko takalmi bata tsaya sakawa ba ta fita daga gidan. Gidaje suka shiga dubawa da lungu da saƙo, sai da suka duba amma ba su yi nasarar ganin ta ba, ba su kaɗai ba, yawanci 'yan unguwar sai da suka fito suka taya su cigiya, babu inda ba a duba ba, amma ko sawun yaya ba a gani ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.